Tun safe muke nan gurin, mun zo immigration sun sa checking point a nan gada biyu. Direba ya zo zai wuce, ya taɓa buhu ɗaya na ƙasa wanda suka sa checking point. Da ya taɓa, suka zazzage shi, ya sako ya parking, ya sako ya ba su haƙuri, aka ce an haƙura.
Sai suka buɗe ƙofar mota, sako. Yana sakowa ya ce, "Lafiya?" Sai suka fara dukan shi. Kayan ka ce menene, yaron motar shi ma ya sako, sun rufe shi da duka, suka sa mai handcuff guda uku, suka jawo shi suka kawo shi nan wajen rumfan gidan man nan.
Sai mun taho da motocinmu, muna kan hanya, ma'aikaci a kan hanya, don ka dan mai kuskure kawai sai ya kama direba, ya kama duka, yana wulakanta direba, yana wulakanta fasinja. Menene amfanin wannan? Muna 'yan ƙasa.
Gashi yanzu kun tare wannan hanyar, menene matakin da kuka
To, abin da yasa aka tare hanya, akwai direban BUA ya zo zai ci wuce, kafar tayan motar shi ta gogi checking point ɗinsu, buhun siminti, ta gogi buhun siminti na ƙasa. Shi ne kawai suka kama shi suna duka.
Sunana Atiku Adamu, kuma ina da cikin na ɗaya daga wanda ke cikin wannan mota lokacin da abin ya faru. Lokacin abin ya faru, sun ɗaga mana hannu mun tsaya, shine sai suka buga mashi bodin mota. Suka doka mashi bodin mota, sai ya taka bike ce, me ya faru? Ba su ce komai ba, sa kowa kawai sai ka sa duka. San su shida, kowa duka yake da makamai da komai ake dukan shi har ya kai ƙasa, sa dukan shi. Kuma abu ya yi ƙarfinsa, dole jama'a da kuka gani muka ce to abin za a yi, kai yaron mota shi ka kice motar ga in ba kice ba za ku shi wanga direba kai tsaye gaban mu. To daga nan sa cikin dukan shi, sai wuri ya zo, jama'a suka cika, sai aka kulle hanya.
Domin Allah, ma'aikata ne immigration sun ci zarafi na, sun ci mutunci na a nan Gusau ba tare da haƙƙi na ba.
Me ya faru?
Na zo gate ɗinsu ne, na taho matsayina na direba, kuma ba fasinja na ɗauko ba, ba wani ba, daga ni sai mahaifina, sai yaron mota ta, sai ni. Na zo gate ɗinsu har na musu sallama, "Salamu alaikum, barkan ku dai, an tashi lafiya?" Suka ce min lafiya lau. Na yunkura na jagiya na tafi, sai wani ya bugan mun ƙofa da ice. Sai na taka birki na ce mai, "Dan me zaka bugan mun ƙofa da ice bayan na tsaya har gaisawa mun yi da ku?" Sai wani ya ce a buge ni. Sai na juya na kalle shi, na juya na taho mota ta zan hau, sai ya daga ice ya buge ni.
Yanzu menene matsayin ku akan rufe hanyar da kuka yi?
Matsayinmu, muna kira ga gwamnati ta duba lamarin nan. Wannan abubuwan da ake yi a yanki a jihar Zamfara ya yi yawa. An yi wani a cikin gari kwanaki, an sake yin wani yau, gashi kuma yanzu an ƙara yin wani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.